Kasimu, dan Ilu, kun samu abincin kenan. Kai, ai kun yi ƙoƙari. Wallahi kun yi namijin ƙoƙari. Ai na ku samu shi.
Baba ne aka samu abincin nan. Muna cikin tafiya. Tsaya mana.
Me haka dan Allah? To ku taya ni muna.
Abin da ya faru kenan. To ai irin wannan ina abincin da gwamnati ke rabawa. To mu a bar mu yan gida a ce za a je a raba ma wasu yara a makaranta.
Abin da cewa haƙƙinmu ne ma shi yasa kuma kai taki.
Wanda da kuka karɓo.
Ai tun da Kasim ya zo a babba shi ka yafa ma yaran ba.
Wallahi wanda da kuka karɓo.
Shi ka yafa ma yaran.
Wallahi bara a zo a raba ma kannan ku. Kaga nan gaba ai kun samu aiki. A nan za a in ta ƙara zuwa ta kai makaranta ku an so bara in kira kannan ku.
Har ɗan dole nan baba duka haɗu su.
Ai wallahi ni ko a buta ne zan ci. Ke bar nan ba ke ba yarinya ta ba ne.
Baba, ya kace baba. Me mana mai sunan mamanka?
Ita ce yaga?
Ni kananta shi da mama ba. Kuma ɗakin sa ɗaya da kanan nata.
Kace wani da aka ce in yi family planning.
Wallahi gashi nan baba.
Wallahi da na haifa yanzu rabin garin A uwata ke ce dama.
Yaran da su 77 ba.
To kawo ai da kanki za a fara. Uwa ce dole a fara zuwa wata kai lawi zo dan iska. Ba ka taɓa daina tsoron hannu ba har ƙannan ka sun daina tsoron hannu. Kawo ba ba. Kawo. Don ɗaya. Yawwa. Kasimu kurɗe mu wannan. Zo ka zuba wa mutane.
Yanzu kowa da kowa shi da ko?
Allah raba musu. Yawwa.
Ni ma na zo a zuba min nawa.
Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.
Suwaye? Mazaje ne,